Domin ya gani ko ta yi masa test ko bata masa. To idan bata masa test ba, sai ya barta kenan ya gudu? Ko me yake nufi? Abinda Musulunci ta yadda da shi, akwai abubuwa masu kaman haka da ake samun matsaloli. Muna ganewa? Akwai abubuwa da dama da ake samun matsaloli. Na farko da ake samun matsala shine wannan wayan da kike ɗaukan tsarecin ki ki tura masa, wata bata aure shi ba ma, wai ya kai sadakin ta, sai ya mata wayo. Shi yasa na ce ku nema ilimi, yaran ku kuma ku buɗe ido, ku karantar da su abin da zai amfana da su, the earlier the better. Wannan wayan ya kamata ki san me ake nufi da shi, ki kutsa ki san me ake da shi, ki waye inda wayewan yake kenan, wayewan kuma da zaki wa 'ya'yanki tarbiyya. Wannan idan kika ɗauki tsarecin ki kika tura, wannan abu yana iska, wallahi sai tashin duniya zai crush. Yana iska. Kuma wannan abu idan kika ɗauka, mutane ne kama naka muku suka yi shi. Muna ganewa? Da kun san 'yan cyber security suka muku lecture kan wannan abu, na rantse miki da Allah zaki washe wannan abu. Wannan wayan idan ya ta ɗauki tsirecin ta yanzu, Musulunci ta yadda idan aka gama ki don ki gan shi, gyale aka ce ki sa, ki sa ɗan riga banda a cuci nono. Yawwa, komin nonon ki yaya, eh mana, akwai wanda mijinki yake so haka. Duk wanda Allah ya halitta kowa da taste ɗinsa. Sai ki sa rigar ki ɗan daidai, ba bogus ba, ki sa daidai. An mishi izini kenan, ya nemi izini yayi waye, sai ki kawo masa zoɓo ko ki kawo masa drinks ki ajiye, sai ki juya ki tafi. Daga ranar ba za ki sake sa wannan bayan kayan ba, sai kuma hijabi ki rufe jikinki. Wannan kawai shine zai gani, gani ɗaya zai yi, shine ganin da zai san me zai aura. Kuma kar ki sa masa a cuci, na faɗa na sake na faɗa, ba duwawun a cuci, ba wani. If possible ma kar ki make up, if possible kar ki make up. In za ki iya shafa farin fada ko ki shafa man ki kawai, ba kwalli ba komai, ki je ya ganki. Idan idan ki ya masa, ya masa, in bai masa ba, bai masa ba, ki je. Mun gane wannan? Wannan ɗaya ne. Abu na biyu, it is not allowed, it is haram, it is haram, it's not allowed. Ki je ki tube nonon ki yana waje, ko kuma ki ce ya ce miki wai ki ɗauki hoton nono ki nuna masa ya ga irin nonon ki, ko ya ce wai mu ga shape ɗin al'auran ki, ko ki juya baya mu ga shape ɗin ki. Wa idan kika ga ya miki haka, ki gaya masa duk abin da kika ga dama. Wannan baya nufin ki da alkhairi, wallahi baya taba nufin ki da alkhairi. Yana so ya lalata ki ne, baya nufin ki da alkhairi. Mun gane wannan? To abin da ya kamata mu mai da hankali a kai kenan, ki sa ido. Yanzu lokaci ba lokacin mu ya bai fito gara gara. Yaro na muna magana, ana waya, sai aka ce na sa hansu, sai aka ce wai suna luwaɗi, suna kaza kaza. Sai ya ce mun, "Mommy, me luwaɗi?" Na faɗa ai, sai na gaya masa, na yi bayani ya sani, saboda kana sammace shi. Duniyan ya wuce yanzu, dole ki bayani. Bayar Allah, yarki ta fara haila, ko ya mata wanka, sa ta azumi da wani, duka wannan ya kamata ki sani. Sannan wannan kuma ta ce father is requesting to send his daughter to the university. Neither he is allowing any man to approach her for the purpose of. Wannan kuma ta ce ya ɗauki yarsa, proposing ɗinsa shine ya tura yarsa jami'a ko kuma makaranta na gaba da secondary, baya yadda wani miji ya zo kanta. Aurenta zai yi? Uban aurenta zai yi? Wannan ba ɓatin basira ba ne? Uban aurenta zai yi? Aurenta zai yi? Ba shi yasa ba 'ya'ya suke lalacewa. Idan kana da wayo, lokacin da fulawan 'yarka ta buɗe, ya buɗe, maza suna rushing a kanta nan, tafi ka yi addu'a, ka jata a nemi wane ne ya fi dacewa da ita. In kana so ta fara university 100 level, idan ta fara ko ta fara waye waye da mijinta da kimanta, idan kana kanta, idan mijinta na kanta, ta tafi ta je ka yi karatunta. Bai fi mata mutunci ba? Ka ajiye ta, shekarun university na gaba, sha'awa na karuwa mata, shekarunta na karuwa. Ka ajiye ta kuma tana environment ɗin da ake wayewa, an waye environment, tana nan, tana nan, ta ga wannan zai tun ana tana kaucewa, ana gogayya da ciki, bar su dan gwada ta, sun ganta da hijabi, an dan gwada yau, gobe an gwada, nan za a ce, "Hello, how are you?" Daga nan sai a ce, "I hug you." "Oh, how are you? I hug you." Ba shi ne ba. Shawara nake ba wa iyaye mai ƙarfi gaskiya, idan yarinya ta samu mijin aure nagartacce, don Allah a bata ta yi aurenta, a yi bincike a bata ta. Wannan irin baɗala na doron ƙasa zai ragu. Ba daidai ba ne. Karatu baya hana aure, aure baya hana karatu. Karatu baya hana aure, aure baya hana karatu. Duk wanda ya niyya na alkhairi, da ikon Allah za a same shi. Ba daidai ba ne ba wannan, ko batan basira ne da rashin sani ya kamata. Wannan shine gaskiyan al'amari. Allah ya mana albarka, yau ayan albarka, iyaye kuma da suke haka Allah ya ganar da su. Wannan su ne tukar sansu.
Hukunci wanda yake yawan aikan 'ya'yansa mata ko dare ko rana yana barin maza.
Wallahi tallahi akwai carelessness a cikin wannan. ‘Ya'ya mata ba 'yan aike ba ne. ‘Ya'ya mata ba 'yan aike ba ne. Dole a san wannan. ‘Ya'ya mata ba 'yan aike ba ne. Duk wanda ya san mutuncin ‘yarsa ba a aikanta anyhow.
'Ya'yan yanzu a cikin aikan da zaki aike yarinyar ki ko babanta ya aike ta anyhow, walau da rana walau da daddare, a wannan wurin za ta haɗa wani connections da wallahi baki sani ba. Wannan aikan kai makaranta ma yanzu ana zuwa pay musu unexpected visit, ballantana ki je makaranta kawai ki bar yarinya. Aike aiken yara matan da bashi da shi, kin aike ta yau shagon nan, gobe shagon da ne shago za a kulla tsiya. A hanyar shagon za a iya tukuna a makaranta ta ce masa za a aike ni ƙarfe kaza, ni ne mai zuwa farko kaza, mu haɗu a wuri kaza. Ya za ka yi? Duniyar da muke ciki ne, yanayin ne. Ai Allah cewa ya wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda yake sako baya zaɓe, baya zaɓe. Mun san dai ba iyawan mu ba ne, ba dabara mu ba ne, amma muna gaya wa Allah. Amma yau ke ne a nan, ke ne a nan, ke ne a nan, it's wrong. Ai iyaye gaskiya mu kula da wannan, mu kula da wannan. Yana da cikin sila da bata yaya, wallahi yana da cikin sila na bata yaya, yawan aike, komai a take. Akwai yaran da ba na manta, wata malama ta gaya mun, ta ce wallahi da idanta ta gansu, ta dawo tafiya ƙarfe 9n dare, ga su na ɗayan bata fi shekara 8 ba, a wani shago da dare an aike su, wa ke so su siyo biredi. Ta ce min bata hesitate ba, da ta bi su har gidan uban ta je. Bai yi ba fa. Mu je.
Wannan hukuncin mijin da baya iya sauke haƙƙin gidansa kuma ya hana matan sana'a, ya halatta ta hannu?
Bai halatta ta hannu ba. Ni Juwairiya na ce bai halatta ta hannu ba, amma sai an bi wasu matakai. Ku tsaya saurare ni. Sai an bi wasu matakai, ku saurare ni. Mataki na farko shine, ai na gaya mana dama da farko, akwai uba, akwai wakilai, akwai waliyai a aure. So tarin yawa muna aure ba mu san menene ake nufi da waliyi da wakili ba. Ɗaya kenan, za a same su. Shi yasa na faɗa, akwai wani program da na yi a Kaduna, na jera inda in kika ga banda yarki za ta yi aure aka samu wannan matsalar, karki kara ba shi aure. Yanzu lokaci ya riga wuce, ba lokaci ba zan iya maimaitawa ba. Amma abin da nake so ku sani shine, waliyai ba kama su kawai ake a masallaci a ce wai wannan Alhaji wani la ka zo a ɗaura aure ba, yar ma bata san shi ba. Waliyin da za a haɗa da shi waliyi ne wanda zai zauna da ango da amaryan tun kafin a yi aure, su san shi wane ne, ya gaya musu shi wane ne. Haka wakilinsa shi ma zai zo su san shi wane ne. Idan matsala aka samu, kun san inda za ku je. Wannan shine da farko. Abu na biyu, idan ya gagara, akwai kotun musulunci. Ina son maza su gane kotun musulunci nan kotu ne na sulhu, ba sai an fito fili fili ba, a'a, alƙali ya ja masa ayoyi ya gane cewa hakkinsa ne. Mun gane wannan? Kuma a musulunce ba inda aka ce kar mace ta yi sana'a ta yi mana kanta, amma wani irin sana'a shi ne abin tambaya. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ai mai 'yar kasuwa ce. Mata magabata guda nawa ne masu kasuwanci? Wata rana wataƙila za mu zo mu yi kasuwancin mata magabata don mu gane sun yi kuma da gaske su ma za su yi sadaka. Ɗazu na gaya mana ce mata idan aka zo neman taimako a zamanin Annabi sallallahu alaihi har gwalagwalai suke bayarwa, ba sa sana'a, ina samu gold? Akwai matan da take cire zakka ta ba wa mijinta, ba ta da shi, ta cire zakka ta ba shi. Ni ina kiran wannan baƙin mugunta, saboda ka talauce baka da ko sisi, kana so kowa ya zauna haka ba ko da sisi. That's just the plain truth. Wannan shine magana na gaskiya. Idan ba haka ba, ina laifin tana gida ta sai da magi da kai da gishiri, ta sai da manja, ta sai da daddawa? Duk wannan a gindinka zai kare, a gindinka zai kare, domin kai ne mai benefiting from it. Idan baka kara mata ba, ba za ka tauyata ba. Wallahi maza da yawa suna haka, su ji tsoron Allah. Namiji ba zai ciyar da ke ba, ba zai shayar da ke ba, zai sutura da ke ba, ya kama ki ajiye ki a wani gida wani iri, ki kwanta lafiya, rashin lafiya ba zai kula ki ba. Ran da ya samu kuma ya auro wata ya kawo. Wannan wani irin rashin tsoron Allah ne. So gaskiyan al'amari wannan su ne matakan. Amma dai idan abin ya gagara, dole ki sana'anki. Bari ba ku wannan labarin. I'm sorry to say, I am sorry to say, zan ba da wannan labarin. Mata ce mijinta ya hana ta sana'a inda muka faɗa haka. Suna da ɗaki ɗaya, ɗaki a nan, falo a nan, da ɗaki a nan, suna da kitchen da toilet. Yaran su maza da mata, mata suna kwana a ɗakin maman, mazan suna kwana a falo, baban da maman suna kwana a ɗaki a nan. Sai tashi aure, sai ya ce matan su fito daga ɗakin maman, shi zai zama ba shi da ɗaki. Yara maza su kwana a gefen falo, mata su kwana a gefen falo. Matan ta ce ba yiwu ba. Kafin nan na tuna ni Juwairiya ni na bata kuɗi, na ce ta fara business. Ta ce mu ya za ta yi ba in ya gani kaza kaza. Na ce ki ɗauki kuɗin ki ba ma wata ƴar uwarki ko wata ƙawarki ana juya business. Wallahi business har ya girma. Ta gina gida da kuɗin business, ta yi two bedroom flat, ta yi single room and parlor da shi, tana sa kayan business ɗinta a nan, a nan kuma tana sa me yake da suna, tana sa 'yan haya. Ana nan ana nan akan wannan sai ya sake ta. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ina jin su uku ne aka haifa, biyu suna garin su Sudan. Wannan ɗin tana da haka ya mata. Ta yi sujudu shukur, ta gode wa Allah.
Ta kira ni, ta yi kuka, kukan fitan hankali, ta ce yau Allah ya mun rana. Wallahi ta tashi ta tafi, ta je ta zo na wannan gidan, tana business ɗinta, yaranta sun san inda suke, kun sani ne, but ta canza waya, layi bai tashi garinta ba sai after 2 years. After 2 years kusa ne faru da ya ga ta faso a gari, tana nan ta tafi islamiyyar ta kusa da gidansu, tana ɗan aikin ta yi waye, yaranta su zo suna da buƙata ta musu ta yi waye. Da ya ganta, kun san namiji, sakan amaryan yayi, ya dawo ya fara tsuguna da gwiwa. Allah, tsakan amaryan yayi, ya fara tsuguna da gwiwa, yana roƙonta, yana ta roƙonta. Da bata faso gari ba zai ganta wulakance, dariya zai yi. Haka ne, haka ne. Wannan bai zame mata rana ba. Yaya ba za ka ciyar da mata, ka shayar da ita, ka mata sura ba, ka dawo ka ce ba za ta nema kanta ba? Ba fa iskanci ta je yi ba, sana'a za ta nema in dai bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wa ta yi mana. In dai za ta tsara mutuncin kanta da kimar kanta, ta yi wurin da saki. Ba fa irin sana'ar da za a ce za ki je Dubai, ki tafi Dubai, ki tafi London, ba irin fa wannan ba nake nufi. Kar ki je ki ce wa Malama Juwairiya ta je ta ce wai ki je ki wani abu. Abin da nake nufi kuma na faɗa ma Allah ya gani. Na faɗa matakan da za a bi kafin ku je ku yanka wani abu, su Abu Khadija su yanke wani abu, su fito su a ce Malama Juwairiya ta faɗa wani abu, ni ba ruwana.
Wanda ta ce don Allah a yi nasiha wa matan anguwan nan.
To.
Saboda zagin 'ya'yansu da suke yi, abu na faruwa sai zagi.
Wallahi ba matan unguwan nan kawai ba, ni da na fi son ta ce a yi nasiha wa mata. Ke unguwan nan kike kawai, wallahi abin da abin tsoro. Na rantse muku da Allah, mu ne muka ɓata 'ya'yanmu da kanmu. Na faɗa, na sake na faɗa, zan ba da wa'annan misalai. Mata ne na santa har gobe ni ina koyi da ita, dan ita ne na gani a zahiri. Tana nan, Allah alherin Allah ya kai mata, har yau tana da rai, in kuma za ta gani wallahi tana jina. Tun da nake yaron ta ɓarawo ne, gagarumin ɓarawo. Idan agwagwa ya ɓata a unguwa, in agwagwa ya ɓata a unguwa, ke ba sa ma wutan ta ce ku je gidan su wane, agwagwan mu ya ɓata, saboda tsabaragen ko cikin sata. Za a kama shi a police station, baban shi ba zai je ba, sai ta fito ta ce Allah ka sani, tana kuka ta ce Allah ka sani kai ne Ubangiji mai jarabtar bayin ka, ban haifa barawo ba, Allah ka masa albarka ka shirye da shi, Allah ka shirye da shi, kai ne Ubangiji da ka isa kan bayin ka, Allah ka shirye da shi. Ta je police station ta biya kuɗi ta beli. Wallahi yau ya zama babban soja. Idan kuka ga abin da yake yi a Najeriya nan za ku ji mamaki. Babban soja ya zama yau, abin da ke albarkan uwa ya bi shi, kuma Allah bai ɗauranta bai bata ta ci albarkan yaronta. Shi Allah jarabawa ne yake jarabtar bayi. Ɗanki da kike gani yana taurin kai, yana taurin kai, yana haka haka, yaya ne? Brekete Family nan da yake Brekete Family sai da ya ba da tarihin rayuwarsa. Eh, mamansa yana ta pressing din mamansa irin albarkan da ta sa masa a rayuwa, gashi ya zama mutumin kirki. Ke kin bata naki. Ɗazu na faɗa wani abu ai. Na ce mijin ma tukunna da kike tsinewa, ke mace bakinta da kaifi. Kina ganin kamar ke gala gala ne, wallahi addu'an ki karɓaɓɓe ne a wurin Allah da ikon Allah, saboda kina da rauni. Ƴaƴan nan ƴaƴanmu ne. Ƴaƴan nan ƴaƴanmu ne, za mu tsufa muna buƙatar taimakon su. Wane zo ba su shawara, yana shaye-shaye, yake sallah, ki gaya wa Allah, ya Allah kai ne Ubangiji mai jarabta bayinka, ka jarabce ni, Allah ka masa albarka ka shirya shi. Tashi da Allah, ina dan iskan yaron nan ne, sha sha sha, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya isa, Allah kaza kaza kaza. Ko namiji ne, ni kar Allah ya nuna min ran da zan yi wa mijina Allah ya isa balle ɗana. Wallahi ko a ɓoye ni ba zan iya maƙiyata ba zan iya mata addu'a ɓoye ba. Na faɗa, na sake na faɗa, na faɗa duk majalisin da zan zauna, duk wanda ya zage ni, wanda na sani da wanda ban sani ba, duk na yafe. Duk wanda ya zage ni, wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe. Wallahi saboda ina da son bacci, zuciyarki zai fi sakewa, ki kwanta ki bacci lafiya, ki samu nutsuwa. Amma yau kin kulla da wannan, gobe kin kulla da wannan, ke wace ce da Allah ba zai jarabce ki ba? Ƴaƴanmu mu bi su da addu'a. Mun ga ƴaƴan makota sun lalace, mu musu addu'a. Oh, wani Allah ya masa albarka, Allah ya shirye shi. Kai wani dan albarka, yanzu abin da kai kenan na kira ka gudu, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Albarkan nan zai bi shi gobe, zaki ga ya zo yana tuna ni dai mama na kullun samun albarka. Wata ran Allah zai samu shi tunanin albarkan ya zo ya zama dan albarka. Amma ina ga ranar ta kin zage yaron, kin lalata shi, kina uwa albarkan da ya kamata ki samu shi kin bata yaro, ina amfanin shi? Da duk masu sauraron mu, wallahi da duk mata nake yi, da duk wata mace mai suna uwa da ita nake yi. Yau idan Allah ya jarabce ki, gode da jaraba da Allah subhanahu wataala ya miki, wallahi zai zama albarka nan gaba insha Allah rabbi. Allah ya mana albarka, yi wa ƴaƴan mu albarka, yi wa zuriyar mu albarka baki ɗaya.
Ko idan Allah ya haɗa ta da zama da mushrika, mai shirka, ina mafita, ya za ta yi?
Ni abin da nake faɗa kullum, ya kika yi kasan tana shirka? Malam, abin da zai baka mamaki shine wani tambaya, ni da yake na saba da mata. Ta je ita ma ta je ne an ce a mata istihara na ƙarya. Sai a je a buga carbi malam, sai a buga ƙasa, ko kuma a bata wani addu'a sabanin istiharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sai ta kwanta, sai ta ce wai kishiyanta mashirka ne.
Muna ganewa? Idan kishiyanki mushrika ce, wallahi da datti da mai tsafta ba sa haɗuwa. Ƙazanta da datti ba sa taɓa haɗuwa. Ilimi da jahilci ba sa haɗuwa. Idan har mushrika ce, ke ne mai bauta, kina bauta wa ubangijin mushrikai. Allah sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'alul lima yurid, ke shi kike bautawa. Abinda zaki na farko shine duk lokacin da kike sallah ki roki Allah ya shirye ta, don Allah ya hana ku zama tare, kuma ƴaƴanta suna gidanku, ƴaƴanki suna gidan, kina suna gidan. Idan kika mata addu'a ta shiryu da ikon Allah, Allah zai sa ƴaƴanki su zama safe. Amma idan kika bibiye ta da wata mugayen addu'a, ƴaƴanta ma da ƴaƴanki ƴan uwa ne, komai zai iya faruwa. Ki mata addu'a Allah ya shirye ta, ke kuma ki tayar da addu'a ki gaya wa Allah, Allah ya shiga tsakaninki da sharrinta. Allah shiga tsakaninki da sharrinta. Idan zai yiwu ko da ta bayan gida, ki riƙa yin nasiha inda za a gane. Mun gane wannan? Ki riƙa yin nasiha. Amma idan kika sani ke ma kina zuwa wani yana ce miki cewa ai kawarki nan ko kuma wata kawarki ta zo ku mata sharri saboda kun ganta kawai miji yana santa. Tana nan tana ladabi da biyayya, miji yana santa kaza. Ɗazu na ga wani clip na yi ta dariya. Sun je bakwanta wani gida. Miji ya zo ya zauna, shi da shi da matan sun je bakwanta. Matan ta zo ta samu wuri ta zauna, matan masu gidan ta zauna. Ita wannan da ta zo ta gaishe su, sai tana ta kallon mijinta, in zauna? Sai ce mata zauna. Sai aka ce ta je kicin ta taya ɗayan matan girki. Sai ta zauna tana ta kallon shi, sai ce eh na baki izini tashi. Sai ce wa ɗayan, ai ni matata ba ta taɓa yin komai sai ta nemi izini. Da wannan da wancan matan ɗaya ne. Shi kuma mijin kawai sai ya kalla matan shi ya ce ha akwai mata kam. Wannan yana gaya miki irin matan shi. Ya ga wannan daban take. Me yasa ba za ki nuna mutane cewa ke daban ba ne? Sai mu zo mu zauna da ni da ku duk mu ta, idan mata ta fito ta ce mijinta ga kirkin shi ko wani abu, sai ki ji an zuwa ce da Allah wanda mazan ƙarya take, da gaske ne ba wai baya walfa ki ba, amma kina duba alkhairin sa yafi sharrin sa yawa. Baya shan giya, baya shan sigari, yana sallah akan lokaci, yana kawo abinci daidai gwargwado, baya zagi, baya zagi iyayen, yana mutunta iyayenki, duk bakin halinsa kai haƙuri da shi, yana da lafiya wurin mu'amala, ai kai haƙuri da shi. Haka ne ko baka ba ne? Eh, cewa aka yi ba shi da laifi? Ai ba ba shi da laifi ba, amma ki fito kina gaya wa duniya baki da sirri shine tashin hankali. Da Allah mu gyara. Mushrika in dai mushrika ne Allah Ubangiji ya shirye ta, amma dai wannan shine mafita, ke kuma ki tashi da roƙon Allah, sannan ki roƙon mata Allah, Allah Ubangiji ya shirye ta.
Jama'a ya haƙuri, tambayoyin da yawa, saura uku kaɗai za mu iya karantawa.
To.
Allah ya haƙuri. Wanda tana so a musu bayani akan amfanin za'afaran.
Za'afaran yana da amfani da yawa, wannan ba fagen za'afaran ba ne. Amma za'afaran idan kika haɗa, in kanki yana da dandruff da yawa, kina ji, ana zuba shi a man kitso, ki man kitso da shi. Idan yara suna da kora, irin koran nan, in aka musu aski sai a haɗa za'afaran ɗin ana zuba shi akan man kaɗanya, ko kuma ki wanke kan yaro da lalle. Idan aka wanke shi sai a ɗibi za'afaran ɗin a shashafa akan yaro. Mun gane wannan? Sannan za'afaran idan kina da irin ciwon jeji na fata, ana haɗa shi da Vaseline ko da what do you call it, da man kaɗanya ana shafawa a jiki. Zafaran na zuba shi a man kitso, yana cikin abin da yake buɗe hooks ɗin gashi, yana da cikin abin da yake gyara gashi. Mun gane kaɗan daga ciki.
Ita ce ta haifi ɗa bai wuce wata 3 sai ta samu wani ciki, ma ya halatta zubar da wani ciki?
Bai halatta ki zubar da shi ba. Bai halatta ki zubar da shi ba, sai dai idan akwai medical report daga asibiti, likita ya ce za ki samu matsala, ko ke za a iya rasa ranki, ko kuma akwai matsala misali, ko yaron da yake waje misali za a samu matsala, doctor's report, kuma likitan ya zamanto musulmi mai tsoron Allah. Because muna da likitoci yanzu, Allah ya saka musu alkhairi, wallahi masu faɗan gaskiya, za su gaya miki gaskiya, illan abubuwan asibiti za su gaya miki gaskiya. Su ba su bi wannan bokanci ba, saboda yanzu muna samun likitoci mahaddata alkur'ani masu ƴan sunna masu kyau, likitoci da za su ji tsoron Allah su gaya maka gaskiya. So this is it. Amma ba ki zauna ki zace to ya zan yi, Allah da ya baki ya san yadda zaki yi. Ni ma da kuke gani na yi kuri, ni ba taɓa jin tsoron haihuwa ba. Ni ba na tsoron haihuwa. Na kusa shekara 50 ma na aihu ne ai. Eh mana, ki kalle ni da kyau. Eh, ah, wani abu ne. Ko yanzu ciki ya zo zan haihu. Allah ya ba mu masu albarka. Banda yanzu ma ciki abun gudu ne. Ya iyaye mu ba su haifa ɗai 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 20 ba. A zuwa na gudu, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka, ba mu muke renan su ba, Allah ne yake renan su. Allah ya musu albarka.
Wai ce wai hormones suna mutuwa. In sun mutu ya za a dawo da su?
A hormonal imbalance, hormones, wani irin hormones? In aka ce hormones, wannan question din akwai kaman menopause. Idan mace ta kai menopause, watan ta kai lokacin da ba ta haila. Idan ta kai wannan gurin ana revival ɗinsu, amma is dangerous.
Wanda ake asibiti, maganin asibiti, ana reviving ɗinsu. Ba estrogen ne ba sun yi ƙasa, estrogen wanda suke ɓata fata, su ɓata fata su yi sun yi ƙasa. Akwai kuma wanda in ciwo ne za a yi reviving. Mun gane, in ciwo ana reviving ɗinsu, a ga likita ko a ga masana da za su gaya miki abincin da zaki ci da abubuwan da zaki ci a reviving ɗinsu, insha Allah rabbi. Bari in baka kuɗi. Zo ka zauna kawai nan. Da sorry.
To, alhamdulillah, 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 muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin yardansa da amincewarsa ya ƙaddari wannan lakca da aka shirya. Malama, muna ƙara cewa Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya ƙara shiga cikin lamarinki. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya miki dukkan buƙatunki duniya da lahira. Dukkan abin da kika sa a gaba, Allah ya taimake ki a kai. Kuma ‘yan uwa da kuka tsauna, kuka tsaya, kuka saurara gaba ɗaya, ina roƙon Allah kuma Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Yawwa, da ‘ya'yanmu Allah ya ƙara shiryar mana da su gaba ɗaya. Malama, wannan program ɗin mun shirya shi ne ƙarƙashin ƙungiyarmu na Ahlul Khairi wal Ihsan Foundation, wanda ƙungiya ne na mata a cikin wannan anguwa mai albarka, wanda muka shirya shi muke gabatar da shi, kuma ba a jima da kafawa ba. Mun yi ne domin ƙoƙarin taimakon 'yan uwa mata cikin wasu abubuwa da suke tasowa lokaci bayan lokaci. Muna wani rayuwa ne a yanzu na yadda yake tafiya da zamani. Wasu abubuwan ma sukan ɗan taso mata da yawa na tallafi ko wani abu ba su san ma ana yi ba ma. To amma a ƙarƙashin a ƙungiyance da Najeriya ta yarda da ƙungiya, tana amfani da ƙungiyoyi gurin tallafa wasu abubuwa haka. To muka ga cewa mu kar a bar mu a baya, don mu samu mu yi rijista, kuma a matakin jiha alhamdulillah mun yi rijista. Insha Allah za mu tafi matakin federal ma gaba ɗaya da yardan Allah. Yawwa, to suka shirya wannan, to ƙarƙashin su muna godiya. Kuma cikin waɗansu ayyuka, malama, da muka fara gabatarwa, akwai lokacin da muka yi feshin sauro gida-gida, kusan gidaje sama da 70, saboda sauro sun dame mu. Ɗan azumin an zo irin na Ashura, Tasu'a, Arfa, suna ɗan shirya abin shan ruwa a kai masallatai a cikin anguwa, haka daidai gwargwado. To da dai abubuwa irin wayannan in sun taso ana iya bakin ƙoƙari. Wanda aka samu bata da lafiya mukan ɗan kai ziyara a gaishe ta, ɗan abin da ya sawwaka a bata. To wannan duka ana iya abin da ake iya yi insha Allah. Na haka zan yi amfani da wannan dama, malama, in kira ita amiran namu domin ta zo ta miƙa godiya a ƙarƙashin wannan ƙungiya. In tana kusa sai ta zo, Malama Suwaiba, zo ta gabatar da wannan godiya ɗin. Waɗansu ne sauran membobinmu, su ne masu wannan yi ɗin kamar da ɗazu kika tambaya, insha Allah. Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kina shugaba, ke ka zo gaba. Tashi shugaba. Shugaba tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To malama dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Irin ayyukan da kike mana da kuma irin zuwa mana da kike yi, gaskiya muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya mai da ke gida lafiya. Wayanda suka zo kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba su ikon halartar na gaba. Malama, kuma muna miƙa ƙoƙon baranmu game da bayan sallah, idan Allah ya kai mu za a zo a mana goron sallah insha Allahu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan malama, akwai wani addu'an da muke so don Allah ke bamu, wanda idan aka je aka yi jere na amare, akwai wani addu'an da malama take cewa ana yin addu'an sai a barbaɗa a cikin ɗakin kafin amarya ta shiga.
To da Allah ina so kowa idan aka bayar kowa sai ya yi ƙoƙari. Insha Allahu. Allah ya saka da alkhairi, malama.
To alhamdulillah, ina ganin kamar yanzu mun kawo zuwa ƙarshen wannan program ɗin namu insha Allahu ta'ala. Ita malama ta yi buƙatan addu'a, amma insha Allahu za ta rubuta, in ta rubuta za a bayar in Allah ya yarda. Muna ƙara godiya malama, yadda kika zo lafiya, Allah ya mai da ke gida lafiya. Kuma Allah ya amfanar da mu da dukkan ainihin abubuwan da muka ji, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. ‘Ya'yanmu Allah ya ƙara shiryar mana da su, Allah ya ɗaura mana su akan hanya wadda yake na ƙwarai. Sauran abin da ya rage na Sha'aban, Allah ya ƙara sanya mana albarka a ciki, Allah ya kai rayuwarmu zuwa ga ainihin Ramadan. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.